Rahmanir Rahim. Takun Saƙa kashi na uku. Yaya, me yasa ba kwa so na ce ba na son Abba bayan shi ma baya son mu? Kullum shi ke gusar da farin ciki akan fuskokinku. Duk ran da ya zo sashen mu sai Ummi ta yi kuka a ɓoye, sannan fuskarta tana kumbura kamar wadda aka da kayayen mu. A matuƙar razana yake kallon ta a yanzu, don tabbas tun ba su kai haka ba suke tambayar Ummi me ke samun ta a fuska a mabambanta lokaci, amma sai takan ce musu wani ciwo ne yake mata haka akan fuska lokaci lokaci, amma tana shan magani. Sun sha damunta su je asibiti amma sai ta ƙi yarda. Sai dai kuma yau gashi ƙaramar ƙanwarsu ta zo da wani batu mai girma. Shin ko da gaske ne da ake cewa duk ƙanƙantar ɗiya mace ta fi ɗa namijin lura da mai da hankali akan abu? Yayan mu, dan Allah ka sa mu bar musu gidansu, mu koma can wani gari da zama, mu daina ganin su, su ma su daina ganin mu. Hibba ta katse masa tunani ta hanyar girgiza sa tana kuka da roƙonsa. Tani, kin ga nutsi mu magana, maza share hawayenki na tambaye ki. Da sauri ta shiga share hawayenta da hankicif ɗinsa, duk da wasu na bin wasu hakan bai hana ta faɗin. Yaya, na goge. Auta, kin taɓa ganin wani ya daki Ummi na? Kanta ta girgiza masa. To me yasa kika ce kamar ana dukanta? Yaya, ni dai haka kawai nake ganin kamar satin yatsu a fuskarta a duk ran da fuskan ya kumburi. Sai kuma ranar da Abba ya kwana a sashen mu, na taɓa jin kamar tana kuka, na fito ɗaukar ruwa da na manta ban ɗauka ba da dare. Tana kuka sosai, ina kuma jin murya Abba yana mata kamar magana cikin faɗan sannan. Kallonta kawai yake ko kiftawa babu. A can ƙasa ransa kuma yana makalamanta fashin baki dalla dalla. Ganin ya ki cewa komai yasa ta kai hannunta akan nasa ta girgiza shi. A jiya zuciya sauke da haɗiye damuwar da ke neman kubcewa akan kamilalliyar fuskarsa. Yaya, baka yarda ba ko? A'a auta, ta ya zan ƙaryata ki bayan na san ke din baki da ƙarya? Kawai dai ina nazari ne akan maganar taki, amma ina ga yanzu ba shine lokacin yin sa ba. Bara na kai ki makaranta, kar ki makara. Idan mun koma gida za mu yi magana, amma na roƙe ki bayan ni kar ki faɗa ma kowa zancen nan har cikin su Usman, kin ji ko? Insha Allah yaya, ba zan faɗa musu ba, amma dan Allah ka tambayi Ummi ka ji ko Abba yake dukanta ne. Dan murmushi a ƙasar ransa yana jinjina wautarta. Kar ki damu, insha Allah ba zan manta ba. Ko ba komai ta ɗan ji sanyi a ranta, don haka ta ƙarasa share hawayenta, nauyin da zuciyarta ya mata yana sauka a hankali. Tun da ya tada motar suka ci gaba tafiya, sai shi ya koma cikin yanayin shiru din, don gaba ɗaya tunaninsa da hankalinsa sun koma akan zantukan Hibba. Ko da suka isa makarantar sai da ya saka ta ta addu'a kafin ta fita a motar. Ya miƙa mata wanke tare da mata gargaɗin ta dage akan test ɗin da ya ji Amar ya faɗa za ta yi, in ba haka ba ba zai kai ta China ɗin da take burin zuwa ƙaro ilimin kimiyya da fasaha ba. Cike da son cikar burinta ta tabbatar masa insha Allah za ta dage wajen cinye test ɗin da maki mai yawa. Daga haka ta shiga ɗaga masa hannu har yayi ribas ya bar wajen. Ƙoƙarin nufar department ɗinsu ta yi, ran ta fal sake-sake ita ma ta duba department ɗinsu. Zahida a ranta tana tunanin su ma sun zo tuni, don su ma sun ce mata suna da test yau tun ƙarfe 8. Ko da Sibba suka fito a class bata nemi su Hafsat ba, dan tana son samun nutsuwar karasa aikin ta na jiya. Kai tsaye ɗakin da ke ajiye da na'urori mai ƙwaƙwalwa na department ɗin nasu ta nufa, dan tana ɗaya daga cikin zikakun yara mata matasa da ke baje kolin basira da ƙwazon da Allah ya ba su akan ilimin kimiyya da fasaha. Ta samu ɗalibai irin ta masu naci da kulafuci ɗaya a ɗakin. Bata ma kowa magana ba, ta zauna a tebul guda ɗaya da ke daga can lungu tana sauke ajiyar zuciya. Tsabar yadda take nace ma kwamfuta ɗin wajen saboda daɗin da take mata, har security ta ƙirƙira ta saka don tana da ajiye-ajiye da yawa a ciki. Akwai wani yaro da suke yar tsama da shi, shi ma yana da ƙwazo matuƙa akan fannin. Ya taɓa mata manaƙisar lalata mata securities ɗin da ta saka domin binciken abin da take ɓoyewa a kwamfuta ɗin da ba tata ba ita kaɗai. Aiko da ta tashi ita sai da ta yi masa ɓarnar da ya gwammaci da bai aikata mata ba, don babbar ma'ajiyarsa ta kwamfuta ɗinsa da ke gida ta kutse tare da aikata ɓarna da har iyayensa sai da suka saka polis zuwa har gida domin kama ta. Sai dai kuma kasancewar tana da ya Abubakar hakan bata faru ba. Suka ƙoƙarin ganin sun rufe kes ɗin. Flash ta ciro a bag ɗinta, ta connecting da kwamfuta ɗinta, ta shiga abin da ya kawo ta cike da ƙwarewa da fatan nasara. Kusan mintuna 13 tana abu ɗaya, sai fama sauke ajiyar zuciya take akai akai, har ma ta fidda rai da nasara. Sai gashi cikin amincin Allah ta kuma dace. Wani lallausan murmushi ta saki da ambaton kalmar alhamdulillahi, tana runguma kwamfuta ɗin dan farin ciki. Tuno da bata sanarwa ya Abakar ba ne yasa ta saurin ɗaukar wayarta ba tare da tunanin komai ba, ta yi dialing namba ɗinsa, sai dai har ta tsinke bai ɗaga ba. Ta tura baki gaba alamar jan haushi tana ƙoƙarin sake kiransa, nan ma ɗin dai babu amsa. Cikin takaici ta ƙara ƙoƙarin sake kira, a karo na uku sai ga nashi kiran ya shigo. Ɗagawa ce da sauri tare da kwaɗa sallama cikin karaɗinta da shagwaba. Daga can ɗaya Yaya Abubakar ya amsa yana faɗin, "Autar Ummi, lafiya dai ko? Ina cikin aiki ne fa." "Lafiya lau yaya, dama fa wani abu zan sanar maka. Jiya baka dawo da wuri ba ne har na bacci, ɗazu kuma na manta ne saboda Abba." "Okay, to ina jinki." Yaya yawa, ka san wani abu? Jiya muna fitowa a school wasu masu power bike suka kusan ture mu. Sanadin hakan ma har Hafsat ɗin gidan Antikulu ta samu rauni a kafarta, sai da aka yi mata gyara a asibiti. To ni kuma tun a jiya na jefa musu agogon nan nawa, yanzu haka na gano inda suke." Kafin ta kai ƙarshen maganar tata, Yaya Abubakar ya miƙe a zabure daga can yana faɗin, "Masu power bike? Yes, yaya, ka san su ne? Kin ga auta, kina ina? Wannan maganar ba ta waya bace ba, zan zo yanzu na same ki. Kar fa ki faɗa ma kowa bayanin bayan ni." Kafin ta samu damar cewa wani abu ya yanke wayar. "Oh yaya, kama tsaya na gama magana ta mana, zaka wani yanke. To na ma fasa faɗa maka sai nan da awa 3." Ta magana tana haɗa kayanta da fushi, ita a dole ta ji haushi. Tana ƙoƙarin rataye bag ɗinta a baya, kira ya shigo wayar tata. Ganin Zahida ya sa ta ɗagawa tana kai wayar kunnanta da nufar ƙofar fita daga wajen. Tana cikin sauraron Zahida da ke faɗa mata inda take, ta je ta same ta, ta ga an sha gabanta. Takaici ya saka ta janye wayar daga da kunnanta, ta ɗago domin ganin wane ne. Wani shege ne ya tare mata hanya? Turus ta ɗanyi tana kallon zaratan mazajen da ke a gabanta riƙe da manyan bindigogi tamkar wasu mala'ikun ɗaukar rai. Duk da rashin tsoronta, sai da ta ji wani abu mai kama da firgici ya gitta mata. Ta watsa bakinta a hankali, idanunta na wani irin marmarmar. "Bayan Allah, lafiya kuwa?" Ta tambaya tana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Ɗaya daga cikinsu ne ya nuna mata ID card ɗinsa da faɗin, "Mu jami'an tsaro ne daga hukumar 'yan sanda ta fannin farin kaya. Mun zo nan ne kuma domin ki, Muhibbat Aliyu Hamza." "Wuri na kuma? To ni me ya haɗa ni da ku? Wa ma ya faɗa muku sunana?" "Duk za ki samu amsoshinki idan mun je ofis." A tsiyoce ta ce, "Ai wallahi ba zan bi ku ba. Bara ma na kira ya." Zare wayar da ɗaya daga cikin su ne ya saka sauran magana ta makalewa, ya katse kiran da tema yaya Abubakar ɗin. Yana kashewa wayar ma baki ɗaya. Wani yawo Muhibbat ta haɗiye da ƙyar tana bin su da kallo tare da ɗalibai ‘yan uwanta da hankalinsu ya fara kaiwa gare su. Suka ɗan fara taruwa domin kallon me ke faruwa. Mota suka nuna mata, da farko bata niyyar shiga ba, amma tana da su yaya Abubakar a duniya yasa ta shanye dukkan wata fargabarta, ta shiga motar tana kunkuni amshe mata waya da suka yi. Daidai lokacin suka shige motar, su ma Zahida da aka kai mata labarin an ga 'yan sanda na neman ƙawarta ta iso wajen, hankalinta tashe ta shiga kwala kiran sunan Hibba da san bata ma bata ji ta ba ma. A firgice ta lalubo wayarta domin san kiran Ummi ta sanar mata ko za ta sanar ma cikin siya ya Umar. Don ruɗewar da ta yi ta sa ta ma manta da cewar ya Amar shi ma a nan makarantar yake nasa karatun, yana a shekarar ƙarshe ne da ta kammalawa. Ummi na zaune a can inuwar mangwaro da ke backyard ita kaɗai tun barin Abba sashen nata bayan ya gama shuka mata shika-shikan rashin mutuncinsa da ya saba. Lalle take saka ma yatsun hannunta don ita mace ce mai son jan lalle sosai, har ta kai ta koya ma Hibba kasancewar tana yar karamarta take mata ita ma. Kallon wayarta da ya kira ya shigo ta yi duk zatanta ma Hibba ce, ba ta mamakin ganin Zahida ba don ta san Hibba za ta iya amfani da wayar ta wajen kiranta idan tana tata wayar babu kuɗi. Ɗayan hannunta ta sanya ta ɗauka wayar fuskarta da murmushin tuna a yadda autar ta ta fita cike da tsoron Abba a tare da ita. "Autan Ummi ta, yaya dai?" Ta faɗa daidai lokacin da take ɗora wayar a kan kunnenta. "Ummi, ba ita bace, ni ce Zahida." Jin yadda muryar Zahida ke rawa kuma a firgice saka Ummi ruɗewa ta shiga jera mata tambayoyi. "Ummi, akwai matsala ne wallahi. Yanzu ina cafeteria muna waya da Hibba. Ina faɗa mata ta fito class, ina jiran ta mu ci abinci. Sai wayan ya katse. Ina ƙoƙarin sake kiranta, a zato na network ne, sai ga wani course mate ɗin ɗina ya zo yake sanar min ga jami'an tsaro su can suna neman sister ɗina. Na tafi domin tabbatarwa, kawai na iske har ta shiga motar su sun wuce da ita. Ummi, ni kuma gashi bani da namba ɗin siya Abubakar, balle na sanar musu, shine na kira ki dan ki sanar musu." Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ummi ta shiga maimaitawa da sauri da sauri don jin wani irin yiwu cikin idanunta da kanta. Cikin ƙoƙarin haɗiye tashin hankalin da take ciki, ta ce, "Wani laifin ta aikata ne Zahida?" "Ni da Ummi a sani na bata aikata komai ba wallahi." "Shikenan, bara na kira Abubakar na ji idan yana kusa ko Muhammad." "To Ummi," Zahida ta faɗa tana share hawayen da suka gangaro mata akan kumatunta. A kallo ɗaya zaka fahimci a matuƙar firgici take, gashi ta kaɗai ce yau don Hafsat bata zo ba saboda kafarta. Hangoya Ammar da ke nufota da sassarfa ya saka ta tunawa da yana a cikin makarantar shi ma. A zabare ita ma ta nufosa. "Zahida, ina Muhibba?" Ya faɗa cikin furzar da hucin hakin gudun da ya yi daidai isowarsa gabanta. Bayanin abin da ta sani da wanda ta ji a bakin mutane ta masa tana share hawaye. Hankalinsa ya ƙara tashi matuƙa shi ma don duk tsokanarta Ba ta taɓa kaiwa matakin haka ba. A yanda ya ji wai 'yan sanda da manyan bindigu, ya matuƙar harmutsa tunaninsa. Babu shiri ya shiga neman namba ɗin Yaya Abubakar, sai dai kuma namba busy take nuna masa, alamar yana waya da wani kenan ko makamancin haka. Mai da alakar kiran sai akan ya Abubakar, bugu biyu ya ɗaga, ko sallama bai masa ba ya shiga masa bayanin abin da ke faruwa. Ko tari kasa yi ya Muhammad yayi, sai numfashinsa ne da ke tafiya a sarƙe tamkar mai ciwon asma. Ba tare da ya iya furta komai ba ya yanke wayar. Kamar jira sai ga kiran Ummi ya shigo masa. San bai yi tunanin ta ji me ke faruwa ba ita ma, da haka yayi ƙoƙarin saita kansa don ganin bai tada mata hankali ba. Sai dai a yanda ya ji muryarta tun a sallama ya matuƙar tada masa hankali. A hautsine ya shiga tambayar ta lafiya, don ko kaɗan ba sa son tashin hankalinta. Duk yadda Ummi ta so danne damuwar da ke a cikin zuciyarta, ta kasa hakan. Cikin gwamewar numfashi ta shiga yi masa bayanin duk yadda suka yi da Zahida. Da sauri ya ce, "Ummi, don Allah ki kwantar da hankalinki, insha Allah za mu nemi inda take. Bara na nemi Abubakar yanzun nan." Bai jira cewar ta ba yanke wayar, don baya son shi ma ta fahimci rauninsa kai tsaye. Lokacin da aka basu daga gidan gwamnati na kamo wannan gagarumin barawo da babu wanda ya san ainihin kamanninsa na zahiri ya matuƙar tada hankalin kowace hukuma ta 'yan sanda da ke a jihar. A ɓangaren jami'an 'yan sanda na farin kaya, tuni sun dukufa wajen bincike su ma, musamman da ya kasance jami'an su ne suka samu nasarar samun wheelchair da sauran kayan da barawon ya amfani da su a waccan ranar. Tabbas wannan barawo yana da matuƙar wayo da dabara kala-kala da gano su ke bama duk wasu jami'ai wahala kai tsaye. A duk barnar da zai aikata, yana aikata ta ne da mabambanta fuskoki da salo daban-daban. Kuma a kusan shekara 2 kenan da fitowarsa a bayyane, babu wanda zai iya cewa ga fuskarsa ta ainihi ko samun wani labari nasa ko da kankani ne. Duk da dai wasu a cikin jami'an da suka kware sosai wajen aiki da binciko mai laifi sun taka rawar gani sosai wajen kafa masa tarkuna na musamman, amma yana tsallake saboda duk tsiyar da zai shuka ba gaba gadi yake aikata ta ba, sai ya shirya da shiri na gaske. Bayan zama na musamman da suka jiya game da binciken da suka yi a kansa, furucin matashiyar budurwa ya shigo cikin jerin abubuwan da suka zauna domin tattaunawa. Lokaci ne da bai kamata su yi sakaci da duk wata dama da za ta zo musu ba domin komai kankantar ta. Don haka ba su tsaya sanya ba wajen bibiyar matashiyar budurwar mai cikakken suna Muhibbat Aliyu Hamza da jami'in su ya kawo musu labarin alwashinta akan abin farautar su. Da haka suka kasance biyar da ita tun a safiyar yau, tun daga ƙofar gidansu har zuwa cikin makaranta. Shigar ta kilas da fitowarta zuwa computer room, dukkan binciken da ta gudanar har zuwa kiran da tema ya Abubakar, duk akan idon wanda ke biye da ita ne ba tare da ta sani ba. Sosai tashin hankali ke tattare da Muhibba ganin inda aka kawo ta. Duk da yayanta jami'in tsaro ne na 'yan sanda mai mukamin DPO, ba taba zuwa police station ba, amma a yau sai ga ta a cikin headquarters na 'yan sandan farin kaya tsumu-tsumu ba tare da ta san laifin da ta aikata ba. Wani lafiyayyen ofis aka kai ta da ya ji kayan more rayuwa tamkar ba a hukumar 'yan sanda ba. Ta zaci kallon dattijan mutumin da ke zaune kansa duke yana aiki kan takardun da ke a gabansa. Cikin girmamawa wanda ya shigo da ita ofis ɗin ya kame yana salute ɗinsa. Sai a lokacin ya ɗago fuskarsa ɗauke da murmushi ya dube su ita da shi. Kan sai jinjina ma wanda ya kawo ta ɗin, idanunsa a kanta. Gurin zama ya nuna mata da faɗin, "Ɗiyata, bismillah, zauna ko." A jiya zuciya ta saki don har cikin ranta ta ɗan ji sanyi. Gaishe sa ta da girmamawa, zuciyarta na sake samun nutsuwa da shi. Ko ba a faɗa mata ba, a yanayin shigarsa da shekarunsa ya isa tabbatar mata shi ɗin mai faɗa a jini a hukumar. Dan kafe ta yi da idanunsa na kusan sakan 20 ko kyaftawa baya yi. A take tsigar jikinta ta fara tashi, tsoro na sake faɗaɗa a zuciyarta. Hasbunallahu wa ni'mal wakil ta shiga maimaitawa tare da sunayen Allah. Murmushi ya sakar mata da yin karamar gyaran murya yana ɗauke idanun nasa a kanta. Cikin taushin murya ya ce, "Muhibbat Aliyu Hamza ko?" Hibba ta jinjina masa kanta cikin dakiya da dauriyar hana bayyanar gazawarta tana faɗin, "Iyan labai." Ɗalibar koyon kimiyya da fasaha a babbar jami'a ta jihar nan. Nan ma kanta ta jinjina masa da faɗin, "Eh labai." Masha Allah. Allah ya riko da hannayenki ki zama abar alfaharin ƙasar ki baki ɗaya. Ina matuƙar son na ga ƙananan yara, musamman ma mata, masu himma da ƙwazo akan abin da ya mana ƙaranci irin ki. A karon farko Hibba ta saki murmushin jin daɗin yabon da ta samu daga gare sa tana faɗin, "Thank you, uncle." Murmushi ya sakar mata har haƙoransa na bayyana. "Kin san me yasa aka kawo ki nan?" "A'a, uncle," ta faɗa cike da maraicewarta da ta so bashi dariya, amma sai ya danne. Cikin ƙwarewar aiki ya ce, "Taimakon ki muke nema akan masu power bike ɗin jiya da suka kusan ture ku, har ma sista ɗinku ta ji ciwo a ƙafarta." Kallon Sahiba ta yi cike da tsarguwa, fahimtar hakan da yayi ya sa shi saurin faɗin, "Muna son gano ko su ɗin 'ya'yan waye a garin nan, mu kuma Mu kuma kama su mu hukunta su, dan bai kamata ba a ce dan kawai suna 'ya'yan masu arziki ba su dinga catar tituna suna zabga gudu tamkar nasu su kaɗai. Za su yi amfani da wannan damar su yi ta kashe al'umma saboda ƙarfin ikon iyayensu, kuma talaka ba zai iya kai ƙara a ƙwatar masa haƙƙinsa ba. Yanzu bayan Allah ya taƙaita muku wahala jiya da bamu san halin da kuke ciki ba zuwa yanzu aiko kalla nan kiga. Ya ƙare magana yana ɗaukar remote ɗin da ke gabansa tare da janye idanunsa akan taimaidawa ga katuwar TV da ke mamake da kusan rabin bangon ofis ɗin. Kin san wannan mutumin? Fuskar dattijon mai cike da kasin ba a cikin shigar manyan kaya ta bayyana. Kallon kusan mintuna ɗaya ta masa kafin ta girgiza kanta. A'a yallaɓai, ban san shi ba, ban ma taɓa ganin sa. Wani ya kuma nunawa da faɗin, wannan fa? Shi ma haka, ban san shi ba. Hibba ta fara idanta akan hoton matashin saurayi mai sai da rake a wheelbarrow. Ci gaba da latso mata hotuna kala-kala na mabambanta mutane, tana cewa bata san su ba, sai wani guda biyu na kusan ƙarshe da ta taɓa gani an nuna a labarai kwanaki. Yallaɓai, wannan dai na taɓa ganin sa a TV dan an taɓa nuna sa kwanaki a labarai, kuma hoton ya ta yawo a social media akan cewar shi ɗin babban ɓarawo ne, ɗan Yahoo da ya yashe manyan kuɗaɗen wani attajiri. Yayana ma ce su ma suna neman sa ruwa a jallo, kuma neman sa kuke yi halan. Sosai ma kuwa, neman sa muke mu ma tare da waɗancan na farkon da na nuna maki, amma rashin mai taimaka mana irin ki yasa mun gagara hakan. Amma shi ɗin wane ne yayin naki? Kanta tsaye ba tare da tunanin komai ba ta ce, uncle, shi ma ɗan sanda ne. Wow, masha Allah, lalle na ji daɗin hakan sosai, kuma zan so ganin sa shi ma, har ma ne masa ƙarin girma saboda samun ƙanwa irin ki mai ƙwazon da ya kamata ƙasa gaba ɗaya ta yi alfahari da ke. Murmushi ta cike da jin daɗin jin za a ƙara ma ya Abubakar ɗinta girma ta sanadinta. Shi ma ganin ta hau yanda yake buƙata saboda ƙuruciya, sai ya ƙara faɗaɗa murmushinsa da faɗin, idan har kika yi mana wannan taimakon da zan miki bayani a kansa yanzu, to lalle yayanki zai ƙara zama babban mutum, kima kuma zaki rama jin ciwon da aka saka ƙawarki ta yi jiya. Daga ƙarshe zaki samu kyauta mai tsokar gaske. Ba tare da tunanin komai ba ta ce, insha Allah zan taimake ku uncle, in dai ya Abubakar zai ƙara samun girma. Cike da jinjina wautarta, fara'arta fuskarsa ta sake bayyana. Yau waɗiyata, aikin da zaki mana shine gano mana inda masu power bank ɗin nan jiya suke. La uncle, ai na ma ga. Sai kuma ta yi shiru tare da dafe bakinta saboda tunawa da gargaɗin ya Abubakar na ɗazun akan kar ta sake ta sanarwa kowa. Me ya faru kika yi shiru ɗiyata? Da sauri ta girgiza masa kanta. Babu komai uncle, ina son kai musu magana ne su fara bani wayata ne magana da ya Abubakar. Shiru ya cike da nazarinta, a zuciyarsa ya ce, yarinya mai wayau. A fili kam ganin ta kafe sa da ido yayi saurin sakin murmushi. Okay, babu damuwa, zan masu magana su baki, amma kafin haka zaki cika mana alƙawarin mu, idan ba haka ba kuma za mu ci gaba da riƙe ki anan tare da sakawa a kamo mana mamanki da su yayi Abubakar din naki, mu faɗa ma duniya cewar suna da alaka da wancan hotunan mutanen da muke nema. Kin amince? A take dukkan fara'a da ke kan fuskar Hibba ta ɓace ɓat. Shi ma tuni saɓanin murmushi ya maye gurbin nasa fuskar, ya kuma tsatsare ta da idanunsa cike da tsoratarwa. Yanzu nan zan ba da umarnin zuwa ɗauko min umminki tare da yayinku Muhammad har wajen aikinsa, sai Umar da Usman, Aliyu, Ammar. Yanzu kuwa yanzu haka akwai jami'an da ke zagaye da shi a makarantar ku, kalla nan. Ya ƙara magana da juya mata laptop ɗinsa. Wani irin firgici da rudani ne suka bayyana a fuskar Muhibbat ganin hotunan yayinta tare da hotunan ɗazun da ya nuna mata na waɗanda ake nema, kowanne da takaitaccen bayanin danganta shi da waɗancan masu laifin. A ƙarshe aka bayyana Ummi matsayin mahaifiyarsu tare da ita mai taimaka masu kasancewa ta masaniya akan ilimin sarrafa kwamfuta. Saurin ɗora hannunta ta yi akan baki saboda kukan da ke neman kubce mata. Ta shiga girgiza masa kanta a kiɗime. Please yan laɓar, kai kai haka mana dan Allah, ni yan uwana ba yan ta'adda bane ba, ba su taɓa aikata laifin komai ba sai alkhairi, kaka zalunce su ta dalilina. In har baki so ganin su a cikin wani hali ba, sai ki mana abin da muka saka ki, ki zama sanadin alkhairin su. Ba wai ina lallaba ki bane dan ba za mu iya sarrafa ki ki mana dole ba. Inda na so tursasa ki da tun a daren jiya za mu ɗauko ki har gida ki mana abin da aikin akan dole. Ya magana a matuƙar kausashe yana bugar desk ɗinsa. Ɗan zabura baya Hibbata, jikinta na rawa, yayin da shi kuma ya shiga kwala kiran sunan jami'in su Nura. Da sauri Nura ya shigo yana kamewa da faɗin, "Yes sir." Maza a shirya jami'an da za su fita operation yanzu nan. Okay sir, ya sake faɗa da girmamawa yana ficewa. Miƙewa ya shi ma yana nuna Hibba da faɗin, "Oya miƙe." Yalla Hannu ya sa ya zifin bakinsa alamar kar ta sake cewa komai. Ɗakin da ke ajiye da na'urori masu ƙwaƙwalwa aka kai Hibba, inda suka samu mutane kusan 13 a ciki. Kai tsaye wajen zama aka nuna mata, alamar dama ita ake jira. Zama ce tana haɗiyar zuciya. Ba ta son yin aikin saboda gargaɗin ya Abubakar, a gefe kuma ba ta son a cutar mata da ahali akan abin da ba su ji ba ba su gani ba. A wani gefe na zuciyarta kuma na son yi ko dan abin da mutanen suka nema yi musu jiya har ga Hafsat da ciwo. Waya irin ta jami'an tsaro aka ajiye a gabanta tare da kunna katon TV irin na ofis ɗin da ta baro da shi ma ke a jikin bangon. Hoton yayinta da rahotannin da aka shirya na ƙarya don tsoratar da ita suka bayyana. Ta sauke idanunta da ke cike da ƙwalla a hankali bisa kwamfuta ɗin gabanta. Ki nutsu wajen yin aikin da zai kuɓutar da 'yan uwanki zama criminals zuwa taurari ta sanadinki. Ki yi sakacin yin aikin da zai dusashe hasken su daga taurari zuwa criminals ta sanadinki. Mutumin ɗazu ya faɗa cikin tabbatarwa da murya mai kaushi. Kai kawai ta jinjina masa tana mai jin wani ɗaci a zuciyarta da taurin zuciya. Sai da ta yi addu'a a cikin zuciyarta kafin ta fara aikin cike da ƙwarewa. Kasancewar ɗazu dama ta binciko a inda suke, sai yanzu bata sha wahala ba, duk da wannan kwamfuta ɗin na da matuƙar tsaro fiye da tasu ta makaranta. Da wayar gabanta ta dinga amfani wajen yin magana da jami'an da suka fita operation ɗin, tana sanar masa hanyoyin da za su bi har zuwa location ɗin da agogon da ta jefa ma masu power bike ɗin jiya yake. Hakan shi ke nufin tabbacin samun su in har agogon na tare da su. Ba su farga sun yadda ba.